حب الصحابة كلهم لي مذهب, ومودة القربى بها أتوسل, ولكلهم قدر على وفضائل, لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 3 ga watan Sha'ban, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 2 ga watan 2 shekara ta 2025 miladiyya. Zama na 78 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Alhafiz Abul Fida Ismail ibn Kathir, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, yau za mu tashi ne a sabon fasali. Malam ya ce faslun, wani fasalin na daban. Masu ta haƙiƙi suka ce al'amakinu lati hallaha. Al'amakin jam'i ne na almakanu, almakanu guri kenan. Al'amakin gurare, allati waɗanda hallaha annabi sallallahu alaihi wasallam ya je su, guraren da annabi ya je. Malam ya ce fi zikiril amakin lati hallaha salawatullahi wa salamuhu alaihi. Abin da yake nufi faslun, fasali, fi zikiril amakin, cikin ambatar gurare, allati waɗanda hallaha ya je su, salawatullahi wa salamuhu alaihi, salatin Allah da amincinsa ya tabbata a gare shi. Malai ce wahiyar rihilatun nabawiyya, wannan gurare su ne tafiye-tafiyen annabta. Kaga wannan yake nuna kenan ashe ar-rihlatul ilmiyya, ya wace ya wace da malamai suke gari gari neman ilimi, wannan ashe yana da asali a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yayi rihilat, yayi tafiye-tafiye, amma shi tunda shine malamin ba shine ɗalibin ba, zuwa yayi ya karantar. Wannan kuma ya nuna shi malami ma yakan ɗau guziri, ya ɗauki jakarsa, ya shiga duniya neman waɗanda zai karantar addinin Allah. Ƙadima Shama marrataini, ya je Sham har sau biyu. Al'ula, zuwa na farko, ma'a ammihi, tare da baffansa Abi Talib, Abu Talib baban Ali bin Abi Talib, fi tijaratin lahu, a wani kasuwanci nasa shi Abu Talib ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tafi tare da shi a matsayinsa na mariƙinsa, na ɗan ɗan uwansa. Kuma haka ake koya wa yara neman na kansu tun suna yara, a koya musu su taso da sana'a a hannunsu. Karka sake ka bar ɗanka, musamman a yanzu irin rayuwar nan da ake yi, a ce wai zai ta yin boko har ya yi digiri ya gama bai iya mai da taro sisi ba, ba wata sana'a hannu da ya iya, sannan kuma ya zo ya fara neman aiki. Wannan babu hikima a ciki.
Babu hikima a ciki. Yasa wasu suke ganin ma boko fa yanzu scam ne kawai. Ya tafi da shi harkar kasuwanci. Wa kana umruhu idzaka 12 sana. Wa kana, ya kasance, umruhu, shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci, idzaka, a wannan lokaci, 12 sana, shekara 12 kawai an fara koya mar kasuwanci. Shi yasa da ya fara kasuwanci da Khadija, ai ƙwararren ɗan kasuwa ne malam, ya san yadda ake shigar da kaya. Wa kana min qissati Bahira wa tabshirihi bihi. A cikin wannan tafiya ne aka yi kissa ta Bahira wa tabshirihi bihi, da bishara da yayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma kana min al-ayati allati ra'aha, wanda ya faru ne saboda wasu alamomin annabta da ya gani a tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi wa Abu Talib bayanin wannan yaron fa babba ne, kar ka sake ka je cikin Yahudawa da shi, za su iya halaka shi. Saboda ya lura da cewa duk alamomi na cewa shi ne annabin ƙarshen zamani ya gansu a tattare da manzon Allah. Dama Allah ya faɗa, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, yanda suna ganin 'ya'yan cikinsu suke gane su, haka kuma suke gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mimma bahar al'uqula, alamomin annabta da suka rikitar da hankali. Wa zalika mabsutun fil hadisi allazi rawahu Tirmizi. Wannan magana tana nan dogon zance da bayani a cikin hadisin da Imam Tirmidhi yayi wato ainihin ruwayarsa. Mimma tafarrada bihi a Qurad Abu Nuh, wasmuhu Abdurrahman bin Ghazwan, wanda wannan rawi ya wato ainihin kaɗaita da wannan hadisi ɗin. Wa huwa isnadun sahih, sanadin hadisin sanadi ne wanda yake ingantacce. Ibn Kathir ya ce, walakin fi matnihi gharaba, sai dai a matanin hadisin akwai alfaz wanda suke garibai ne. Qad busita al-kalamu alaihi fi mawdi'in akhar, an yalwata zance da bayani akan hadisin da wannan garabar da take cikin hadisin a wani guri na daban, wanda nan gurin ba gurin ambata shi ba ne. Wa fihi zakara al-ghamama, a wannan tafiyar ne aka ambaci al-ghamama, gajimare da ya ringa yi wa Annabi inuwa. Walam ara laha dhikran fi hadisin thabit a'lamuhu siwahu. Ice ban ga wani hadisi ingantacce da ya ambaci cewa girgije ya dinga yi wa Annabi inuwa ba a wannan tafiya ɗin in ba wannan hadisin ba. To abin da yake so ya gaya mana shine Annabi ya je Sham sau biyu. Zuwa na farko shine zuwansa shi da Abu Talib, wanda Bahira ya wato ainihin yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu zuwa na biyu kuma ice al-maqdamatu thaniya, zuwa na biyu kuma fi tijaratin li Khadija, a kayan kasuwancin Khadija ne radiyallahu anha bintu Khuwailidin. Talauci ne yayi talauci a garin Makka, ana rasa abin da za a ci. Sai Abu Talib, mahaifin Ali dan Abi Talib, mariƙin manzon Allah, ya ce da shi, na ga Khadija tana ba wa mutane dukiya su yi mata kasuwanci, ko kai ma za ka ji ta baka. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je kuma ta bashi ɗin dukiya a yi kasuwanci a raba riba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa ya fita, ita fi Sham. Me ita fi Sham kasuwanci. A shine al-maqdamatu thaniya fi Tijaratin li Khadija bintu Khuwailid wa suhbatuhu maulaha Maisara. A wannan tafiya ɗin a tare da manzon Allah akwai ‘yantaccen bawan Khadija wanda shine Maisara. Wa balaga arda Busra, kuma ya isa garin Busra. Faba'a thamma tijara wa raja'a. Faba'a, ya siyar da thamma tijara, ai tilka tijara, wancan kayan kasuwancin da ya fita da shi, wa raja'a, kuma ya dawo, sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbara Maisaratu maulahu bima ra'a alaihi. Da aka dawo, Maisara sai ke ba wa uwar gidansa Khadija labarin me ya gani dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min lawa'ihin nubuwa, na alamomin annabta da kuma amanar manzon Allah da kyawun mu'amalarsa da iya kasuwancinsa da kaza da kaza. Kawai faraghibat fihi, sai ta ji tana son sa, shine faraghibat fihi wa tazawwajatuhu, wa tazawwajatuhu, ta aure shi. Ko ba gane ba? Wa tazawwajatuhu, kai ma ba mu sani ba, kai za ka aure ta ko ita za ta aure ka. Wa tazawwajatuhu, sai ta aure shi. Me yasa to aka ce sai ta aure shi? Saboda akwai silalla a hannunta. Amma dai ai shine mijin ko. Wa kana umruhu hina tazawwajaha, ya kasance shekarunsa lokacin da ta hina tazawwajaha, lokacin da ya aure ta, alama zakarahu Ahlus siyari, gwargwadon abin da malaman sira suka ambata, 25 sana, shekararsa 25 lokacin da me ya aure ta ko ta aure shi, suka yi aure. An gane, ya kai shekara 25 ɗin ma bai aure ba ne saboda rashi, saboda rashi. Amma yanzu kan mu kam ɗan shekara 25 ai bai isa ba aure, sai dai kun an mutu an ban canji ko kuma a yi mar a gidansu. Kuma wallahi duk ba wani abu ne mai da mu haka ba, boko ne wallahi. Ya hana shi neman kuɗi, ya siye boko da sauransu. Amma kai ya kake tunanin in tun yana 12 aka nuna mar kasuwa, malam, a faɗa a tashi, a faɗa a tashi, ya ƙware a kasuwa yana 15, 17, sai ka ga yana ƙirga canji a hannunsa. Wajen shekara 20, malam, sai ka ga ya yi aure. Shekararsa 40 yana da ɗan shekara 20 a duniya. Lokacin da zai shekara 50 ya gajiya yana neman taimako, ɗansa ya isa ya taimake shi, shekararsa 30 a duniya. Amma kana shekara 60 a duniya, ɗanka yana secondary bai gama ba, jiransa kake ya gama kuma ya je ya yi digiri ya samu aiki ya zo ya taimake ka. Ina ya kamata mu tunani dai mu canza wannan tsarin kan. Ba ba ta aka yi kar a yi boko ba, lallai muna buƙatar a yi boko, amma a canja dai tsari. Ita kanta gwamnati yanzu haɗa biyu take, tun daga sama ta fara ta sa entrepreneurship a cikin curriculum ko kuma courses na matakin university da institutions. Yanzu ta ƙara biyo 'yan secondary ma tana sa musu abubuwa, kai ka koyi sana'a, kamar haka gwamnati take gaya, kai ka fa koyi sana'a. Allah ya sa an gane. Ya kamata mu canza tsari gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine aurensa na fari da Khadija ko bintu Khuwailid, kuma ya aure ta ne tana me bazawara, bayan ta yi aurace aurace kafin sa, kuma tana da ƴaƴaye. Kar wani ya zo zai yi aure yana saurayi ya kalle mu ya ce mana wai shi zai fara da bazawara, wai sunna. Ba wata sunna. Sunna kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ya ka samu budurwa. Jabir ya je ya yi aure, ice masa, ya mutumin aure kai ne? Ice wallahi aure ne ya manzan Allah. Ice budurwa ko bazawara? Ice bazawara. Yace halla Allah bikran, da ma dai budurwa ka aura, kai mata wasa te maka wasa.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Ba fa ne kakka auri bazawara ba, in kana son ta tana son ka, in kana son ta tana son ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da ya rage wa mutum biyu, mace da namiji, da suke son juna illa su yi aure. Idan kawai a yi aure. Malam ya ce wa taqaddama annahu sallallahu alaihi wasallama usriya bihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu kenan ko? A ice wa taqaddama, ya gabata cewa annahu, lallai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, usriya bihi, an yi isra'i da shi. Wannan da ya ce taqaddama yana mana ishara ne zuwa ga wato ainihin shafi na 27 a wannan nuskar da take hannunmu. Mun karanta da ku al-isra wal mi'raj, mun karanta da ku. To shine abin da yake ce mana taqaddama, ya gabata a baya. Kenan a nuskar hannunmu a shafi na 27 mun karanta da ku. An gane? Yawwa, cewa an yi isra'i da miraji da manzon Allah. Usriya, an yi isra'i da shi shine ɗaukansa daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Mi'raji kuma daga Baitul Maqdis kuma zuwa sama ta bakwai. Min al-masjidil harami, daga Masjidul Haram shine Makka, wanda shine masallaci mafi alfarma. Masallacin Makka, Makka ta fi Madina falala, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ilal masjidil aqsa, zuwa Masjidul Aqsa. Kaga shi wannan shine Isra'i din ku. Fajtama'a bil anbiya, annabi ya gamu da annabawa, wa salla bihim, yayi musulmanci fihi ay fil masjidil aqsa, yayi musulmanci a Masjidil Aqsa. Thumma rakiba ila sama, sannan kuma ya ƙara tafiya zuwa sama. Kaga wannan kuma shine al-mi'raj din ku. Yawwa. Summa ila ma ba'daha, sannan i wuce saman, wannan sama'ud duniya kenan. Ila ma ba'daha, zuwa ga abin da yake bayan ta, yake saman saman ta kenan. Minas samawati, na sammai, sama'an sama'an, sama bayan sama, sama bayan sama, ishiga wannan ya fice, ishiga wannan ya fice. Wa ra'al anbiya'a, ya ga annabawa, hunaka, duk mun tattauna wannan da ku a wannan waje, ala maratibihim, kowa a matsayinsa, wa yusallimu alaihim, kuma yana yi musu sallama. Mun gani ai duk wanda aka zo gunsa sai Jibril ya ce mar, ya Muhammadu, wannan wane ne, ka je ku gaisa. Sai je mar sallama, sai su gaisa, har aka je wato ainihin sama ta shida, a wata ruwayar sama ta bakwai, ga Annabi Ibrahim ya jingina da Baitul Ma'mur. Sai ice da shi, wannan babanka ne Ibrahim, wani dattijo mutumin kirki, kyakkyawa, fari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je suka gaisa, shi kuma ya ce sannu da zuwan ɗana. An gani? Yawwa, kai ma in ka zo burga sai ka ce kai ma ɗan annabi ne, inda babanka Annabi Adamu annabi, inda kakanka can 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 kakanka za a iya cewa me babanka. Shi za Jibril ya ce wannan babanka ne Ibrahim. A Imam Ibn Kathir ya ce wa yusallimuna alaihi, yi musu sallama, su ma su yi masa sallama. Thumma sa'ada ila Sidratil Muntaha, sane ya wuce ita fi Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, wata bishiya ce malam mai launuka a jikinta kyakkyawa, kyanta sai wanda ya gani, baki ba zai iya siffanta ma kaga kyanta ba. Ice 'ya'yan bishiyar manya-manya kaman tuluna, ganyen bishiyar faka-faka kaman kunnuwan giwa. Wannan bishiya Sidratul Muntaha, duk abin da ya zo daga sama nan yake tsayawa.
Duk kuma abin da ya taho daga ƙasa baya wuce nan. Annabi ya ƙarasa Sidratul Muntaha. Fara'a hunaka Jibrila. A wannan lokaci ya ga a wannan guri ya ga Jibrila, ko ka ce Jibra'ila alaihi salam, aminci tabbata ga Jibrilu. Ala surati allati khalaqahu Allah alaiha. Annabi ya gan shi ne ala sura, akan hoto da halitta, allati wadda khalaqahu Allah, Allah ya halicce shi, alaiha, akanta. Ka san annabi an Jibrilu in zai zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwan man ne a siffar dan adam, har ma yana zuwan man ne a siffar Dihyatul Kalbi, Dihya ibn Khalifa al-Kalbi yake zuwan mar da siffarsa. To ya annabi ya ga Jibrilu sau biyu a rayuwarsa a cikin halittarsa. Ya gani inda Sidratul Muntaha. A lahu sittumi'a janah, ya gan shi yana da fuka-fuki 600. Jibrilu yana da me? Sittumi'a janah, fuka-fuki 600. Wannan shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratun Najmi, kuma wannan shine gani na biyu da annabi wa Jibrilu. Ɗaya a duniya ya yi masa a kogon Hira. Wannan kuma shine gani na biyu, shine faɗin Allah a cikin suratun Najmi da ya ce walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, ya gan shi a wata saukan na daban, inda Sidratil Muntaha. A gani a wajen wannan bishiya Sidratul Muntaha, Allah ya ce indaha jannatul ma'awa. To a wannan waje shine ganin da ya man na biyu, shine ganin da yanzu Imam Ibn Kathir yake faɗa a nan wajen. Sai ce wadanal jabbaru rabbul izzati fatadalla. Wadanal jabbaru, sai ya matsu wa aljabbaru. Waye aljabbaru? Abdul Jabbar. Waye aljabbaru? Allah ko? Rabbul izzati fatadalla, ya ƙara kusantowa, kama ya sha'u, kaman yanda ya so. Wannan maganar cewa wadanal jabbaru rabbul izzati fatadalla magana ce mai haɗari. Wadanal jabbaru rabbul izzati fatadalla, sai ya kusantu rabbul izza, Allah kenan, ya kusantuwa annabi sallallahu alaihi wasallam, fatadalla, ya ƙara kusantu manzon Allah. Malamai suka ce kenan yanzu zaka fahimci ga annabi ga Allah, kenan akwai wani abu a tsakanin annabi, akwai wani space kenan tsakanin annabi da Allah. Kenan yanzu ka iyakance wa Allah guri cikin sama da ƙasa. Ko ba a gane ba? An gane haɗarin maganar. Wannan maganar da ya faɗa, ice kama ya sha, kamar yadda ya so. Malamai suka ce wasahihu, abin da yake ingantacce, allazi dana wa tadalla, wanda ya matso ya ƙara kusanto annabi sallallahu alaihi wasallama, huwa Jibril. Jibrilu ne ba Allah ba. Saboda me? Suka ce ka koma dai cikin suratun Najmi da kabaru. Allah Maɗaukakin sarki ice allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa. Sai Allah ya ce wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla. Wane ne? Jibrilu ne. Allamahu shadidul quwa, mabocin ƙarfin nan ne ya karantar da shi Qur'ani. Zu mirra, zu mirra ana fassarawa da zu quwa, ana fassarawa da zu khalqin hasan, kyakkyawa ko mai ƙarfi. Zaka iya kawai fassara zu mirratin Ma'abucin haiba da kwarjini, shine Jibrilu. Fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Lokacin da ya karantar da shi Qur'anin, wa huwa, shi Jibrilu, bil ufuqil a'la, ya cike sasannin sama mahuda rana. Shine ganin da annabi yau Jibrilu na farko a siffarsa. Ya nemi cewa, Jibrilu, ina so in ganka a siffarka ta mala'ika. Jibrilu ya ce to meeting point. Aka haɗa a kogon Hira. Da ya bayyana ya cika sasannin sama mahudar rana, annabi sai ya faɗi ya suma. Annabi sai ya faɗi ya suma. To kaga ashe shi za da Allah ya ce wa Annabi Musa lan tarani. Idan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai ga Jibril ya faɗi ya suma, idan kuma Annabi Musa ya ga Allah fa, a zai dai Annabi Musa kawai ya bindiga. To kuma ba a su ba zai yi kuma bindigar ba, tunda akwai aiki da aka ɗora masa. Shi za aka ce mara lan tarani walakin unzur ilal jabali in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. To amma dutsen qarra makanahu? A'a, lamma tajalla rabbuhu ila aljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Kaga Musa ya suma, annabi ma ya suma, sallallahu alaihi wasallam. A wannan gani na ɗaya kenan, wancan mun faɗe shi, shine gani na biyu. Malamai kamar yadda na faɗa suka ce ba annab ba Allah ne ya kusanto ba, Jibrilu ne ya kusanto. Amma fa har yanzu akwai rigima. Ibnu Kathir ba da kayi maganarsa ba, sai ce alama warada, wannan cewa Allah ya kusanto ya ƙara matsowa kama ya sha, kamar yadda ya so, alama warada, kamar yadda aka samu fil hadisi, a hadisi. To wani hadisi? A wannan nuskar da take hannunmu, take hannuna, za ka ga an yi namba ko? An yi namba ɗaya ko? Sai ce yushiru ila hadisu Sharik bin Abdullahi wa huwa sayyi'ul hifzi wa qad tafarrada bi haza. Wannan hadisin da yake magana, hadisin da shi Ibn Kathir yake ishara zuwa gare shi, hadisi ne ruwayar Imam Bukhari da ya ambashe shi a cikin Kitabut Tauhid a Sahihul Bukhari, a babi da ya magana ya kulla babu wa kallama Allahu Musa taklima. A wannan babin ya ambaci hadisin mai namba 7517 cikin Sahihul Bukhari. Hadisi ne mai tsawo. Gabar da shi Ibnu Kafir yake bayani, yake ambata a hadisin, shine faɗinsa wadanal jabbaru rabbul izza fatadalla hatta kana minhu qaba qausaini aw adna fa auha Allahu fima auha ilaihi 50 salatan ala ummatika kulla yawmin wa layla. Wannan magana kaga tana cikin hadisin Bukhari cewa wadanal jabbaru rabbul izza a cikin Sahihul Bukhari. A cikin Sahihul Bukhari babu da'ifin hadisi, kuma ruwayar ba mu'allaka bace. Ana ganewa? Ruwaya ce da ya kata da sanadinta, saboda haka ruwaya ta fuskar sanadi ta inganta. Wannan ya jawo cece kuce tsakanin malamai, aka gwama numfashi. Idan 'yan uwa suka koma cikin Fathul Bari za su ga Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya tattauna mai tsawo wadda ba zai yi mu ta ba ana. Maganar da tafi inganci shine Jibrilu ne ya kusantu ba Allah ba. To ya za a yi da wannan hadisin na Bukhari? Mu gamu da kai a cikin Fathul Bari. Fara'a min ayati rabbihil kubra, zuwa saman nan da ya gani daga ayoyin ubangijinsa al-kubra.
Manya-manya. Malamai suka ce iya wannan kaɗai, kama ƙala ta'ala, Ibn Kafir ya ce kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, tabbas ya gani da aka yi mi'raji da shi daga cikin ayoyin ubangijinsa manya-manya. Malamai suka ce wannan ayar laqad ra'a min ayati rabbihil kubra tana ma ishara zuwa ga cewa annabi fa lokacin da aka yi mi'rajin nan da shi bai ga Allah ba. Idan da annabi ya ga Allah, da ba da ganin ayoyin Allah za a nuna ma girman zuwansa sama ba, da da ganin Allah za a yi magana. Ana maganar an ga Allah kuma bai wasu ayoyin Allah kuma, ko ba gane ba? Ayan ana dara uwa kan ware. To sai suka ce tun daga ga abin da ake kamba mama mi'iraji da shi shine ganin ayoyin Allah, to wannan ya nuna ma bai ga Allah ba ne, bai ga Allah ba. Yanzu a aljanna da ike mumine za su ga Allah, in ana so a nuna ma girman falalar aljanna ta fuskar ganin wani abu, me ake kama? Ganin Allah, ganin Allah. Duk kayan kallon gidan aljanna da su kura da zaki da gidan zu da a aljanna. Ko babu ne? Na ji kun yi jigun, ba kwa so ku gansu a can kenan. Imamu Ibn Kathir ice wa kallamahu rabbu, ubangijinsa ya magana da shi. Malamai suka ce a kaga abin da Musa ya samu, wa kallama Allahu Musa, wannan falalar da Annabi Musa ya samu ita ma annabi ya kwashe. Kamar falalar Annabi Ibrahim ne da Allah ya riƙe shi khalilinsa, kuma ya riƙi manzon Allah ma khalilinsa. Shi za a ga wasu abubuwa manya-manyan falala ta sauran annabawan za a ga an harhaɗa masa shi sallallahu alaihi wasallam. Wa kallamahu rabbuhu subhanahu wa ta'ala ala ashhari qawlai ahli hadisi, a bisa mafi shaharar maganganu guda biyu na malaman hadisi. Tun da aka ce ma maganganu guda biyu na malaman hadisi, kenan akwai wanda suka ce bai yi magana da shi ba. To magana da tafi inganci kenan ya yi magana da shi subhanahu wa ta'ala. Wara'a rabbahu azza wa jalla, kuma ya ga ubangijinsa mai girma da ɗaukaka. Idan ana maganar ganin Allah, ba za ka taɓa gane karatun ba sai ka gane ganin Allah kala biyu ne. Akwai ganin Allah da idanu, akwai ganin Allah da zuciya. An gane? Yawwa. Ganin Allah da zuciya, wannan ba wanda yake inkarin annabi ya ga Allah da zuciyarsa, ya tabbata ya mafarki ya ga Allah. An gane? Ba wanda yake inkari. A ina ake tattaunawa shine ya ga Allah da idansa, da idansa lokacin da aka yi mi'iraji da shi, a nan gurin ake dambarwa. Wataƙila za ka tambayi kanka, to su waɗanda suke so lallai sai sun ce bai ga Allah da idanunsa ba, me ribarsu a ciki? Ribarsu shine su gasgata manzon Allah ya ce bai gani ba, to bai gani ba. Ribarsu shine kada su ƙaryata Ƙur'ani, la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara. Ba ido baya ganinsa a duniya, shi yake ganin masu idanu. Ya gaya Annabi Musa, lan tarani, ba za ka ganni ba. Duk idan muka ce ma to mun yadda dan mu ce annabi yana da falala mai girma, ya ga Allah da idansa. Don muka faɗi wannan sai mu dawo kuma wa'annan ayoyin mu rasa yadda za mu yi da su da waɗannan hadisan. Na ɗaya kenan. Na biyu, ganin Allah a ce an ga Allah a duniya, wannan yana da alaƙa da siffofin Allah da zatin Allah. Su kuma siffofin Allah da zatin Allah ba ka faɗar e ko a'a a ciki sai abin da Allah ya faɗa. To.
To kuma ba a samu wata ruwaya ingantacciya da ta tabbatar da manzon Allah ya ga Allah. Allah ya sa ana gane. Ana tare da ni? To bari mun shiga mu ji me Ibn Kathir yake so ya ce mana. Wa ra'a rabbahu azza wa jalla bi basarihi, da idansa ya ga ubangijinsa mai girma da ɗaukaka da idansa. Sai ce ala qawli ba'dihim. Ka kalli wata magana, ala qawli mi ba'dihim, ba ma za a ce ala qawli ba'dil ulama ba, saboda maganar da suka zo da ita. Ala qawli ba'dihim, a bisa maganar wasu daga cikinsu. Kamar wa? Ice wa huwa ikhtiyaru al-imam Abi Bakr bin Khuzaima min ahli al-hadith. Wannan maganar ta cewa fa annabi ya ga Allah da idansa kuma shine abin da Imamu Ibn Khuzaima ya tafi akai a cikin littafinsa Kitabut Tauhid. Ya tsawaita numfashi yana ta ƙoƙarin tabbatar da annabi fa ya ga Allah da idanunsa. Ibn Kathir kuma wannan kaga ita ce almala amana ta ilimi ko? Ibn Kathir ya ce wa tabi'ahu fi zalika jama'atun minal mutaakhirina, wa tabi'ahu kuma suka bin bayansa, suka tafi a matafiyarsa, fi zalika cikin wannan fahimtar ta cewa annabi ya ga Allah da idanunsa, jama'atun wasu gungu na malamai minal mutaakhirina. Minal mutaakhirina, in kaza ana magana ana cewa min ta al mutaakhirin ne, yan baya. So ake ma ishara cewa fa sabon zance ne, ba a san shi cikin sahabbai cikin tabi'ai ba. Allah ya sa an gane. Wannan kadai ya ishi zancen abun suka. Wasu daga cikin 'yan baya suka tafi a matafiyarsa. Ka kalli Ibnu Kathir sai ce wa ankarat Aishatu Ummul mu'minina radiyallahu anha ru'yatal basar. Na'am, na yi tsallake. Wa rawa Muslim, Imam Muslim ya yi ruwaya an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yarda da Abdullahi da mahaifinsa Abbas, annahu ra'ahu, cewa annabi fa ya ga Allah bi fu'adihi, da zuciyarsa, marrataini, sau biyu. Kaga dama na gaya mana akwai ru'ya da zuciya, wannan ba wanda yake inkarinta, ya gani sau biyu. To akwai wata ruwayar kuma da zaka gani ta hanyar Abdullahi dan Abbas, kawai cewa annabi ya ga Allah, yayi shiru. To malamai sai suka ce annabi ya ga Allah yayi shiru. To wannan tattaunawar mu ai ganin Allah guda biyu ne, akwai ganinsa da idanu, akwai ganinsa da zuciya. Waccan ruwayoyin da asa da ya ce annabi ya ga Allah ya yi shiru, muna buƙatar ya mana bayani me yake nufi, wanne daga ciki? Sai suka ce to wa irin wannan ruwayoyin nasa kuma da ya ce da zuciyarsa, su za ka ɗauka ka je ka fassara wancan da su. An gane? Bari na yi misali don ka gane. Kamar kai ne mahaifinka ya ce ka je ka wanke min kayana, sai ka tafi kana tararrabi, wai wane kayan za ka wanke? Kana zuwa gida sai mahaifiyarka ta ce babanka ya ce ka wanke mar fararen kayansa da zai je juma'a da su. Kaga yanzu sai ka ce a caye kayansa, sai ka tattaro kayan gaba ɗaya? A'a, waccan maganar da mahaifinka ya faɗa ma amci, wannan kuma ta mahaifiyarka tana ma taksisi ne, wanken kayana ko ma wanne ne. Shi kuma ita kuma wannan ta mahaifiyarka sai take specification ga wa'anda za a wanke. To kamar can ne ya ga Allah ko ma wane gani, wannan kuma sai ce bi fu'adihi, to sai yake nuna ma ba fa na ido ba, da zuciya. To Imam Ibn Kathir ya ce wa ankarat Aishatu Ummul mu'minin radiyallahu anha ru'yatal basari. Aisha Allah ya ƙara yadda da ita ta yi inkari, kai ba inkari ba ma, ƙaryatawa ta yi, ƙaryata ta yi. Saboda me ta ce? Ta ce duk wanda ya faɗi abu uku game da manzon Allah ya ƙirƙiri ƙarya, Ya jingina wa Allah. A ciki ta ce duk wanda ya ce annabi ya ga Allah ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah, hadisin Masruq. Tana faɗar wannan maganar, ashe shi ma Masruq da fa irin fahimtar Ibn Khuzaima ce da shi. Sai wuf sai ya tashi ya zauna, yace ja na a hankali uwar muminai, ba ni kaɗan kaɗan yanda zan dinga ganewa. Ba Allah ya ce wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra ba? Yace a, tace inna ma huwa Jibril, Jibril ya gani. Tace ni na fara tambayarsa, nace wai wa ka gani ne a suratul najmi? Yace innahu Jibrilu, Jibrilu na gani. Aisha radiyallahu anha, Ibn Kathir ya ce warawa Muslim an Abi Dharr. Imam Muslim ya yi ruwaya daga Abu Zar al-Ghifari. Abu Zar ya ce qultu, ka kalla, qultu na faɗa nace ya Rasulullah, ya manzan Allah, ra'aita rabbak, ai hal ra'aita rabbak, wai kaga ubangijinka? Kaga ai magana ta kauko tun daga shi kai a wata ruwayar ma wani ne ya zo a gurin Abu Zar ya ce a da na gamu da annabi kwa da ina da tambayar da nake so in masa. Sai ce ta wace tambaya ce? Sai ce so nake in tambaye shi ya ga Allah. Sai ce to ni na tamar wannan tambaya, na ce da shi hal ra'aita rabbak, shin ka ga ubangijinka? Faƙala sai ce nurun anna arahu, haske ne tsakanina da shi, anna arahu, ta ya zan na gan shi? Shi yasa ai itabbata hijabuhun nur, hijabin Allah shine haske, wannan hasken ne yemar hijabi. Anna arahu, ta ya za a yi na gan shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila haza mala jama'atun min al-a'immati qadiman wa hadisan. Zuwa ga wannan magana ne mala suka karkata jama'atun, wasu gungu da yawa, min al-a'imma, na jagorori manyan malamai magabata, qadiman, ka gani tun a baya can malaman farko, wa hadithan da na yanzu, akan wannan magana suke ta Aisha radiyallahu anha, i'timadan ala hadha alhadith, suna masu dogaro da wannan hadisin na Aisha, wattiba'an liqauli Aisha, suna masu bin maganar Aisha radiyallahu anha, Allah ya kare yarda da ita. Qalu, suka ce hadha mashhurun anha, wannan ai shahararriyar magana ce a gurin Aisha, ta karantar da Masruq, ta ce duk wanda ya ce annabi ya ga Allah ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah, abu ne da ta yi fice da wannan maganar, an santa a wajenta. Sai ce walam yu'raf laha mukhalifun min as-sahaba, kuma ba a san wani mutum ƙwaya ɗaya tal a cikin sahabbai da ya mata inkarin cewa abun ba haka yake ba. Sahabbai kuwa in dai maganar ba haka take ba, dole za su ce Aisha ba haka ba ne. Tunda ai akwai lokacin da ɗin ta faɗi maganar da wani sahabin yake ganin ba haka ba ne, ce ba haka ba ne. Kamar yadda ita ma wani sahabi zai faɗi maganar da ba haka ba ne ba, ta ce ba haka ba ne ba. Kamar yadda Abdullahi ɗan Umar ya je ce in mace za ta yi wankan janaba tana da kitso sai ta tsefe. Aisha ta ce dan me baka ce su aske kan ba? Ka ce su yi aski mana. Imam Ibn Kathir ya ce wa lam yu'raf laha mukhalifun min as-sahaba illa ma ruwiya an Ibn Abbas. Sai kaɗai abin da aka rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas annahu ra'ahu bi fu'adihi, ya gan shi da zuciyarsa. To kaga a nan gurin sai ga ra'ahu bi fu'adihi ba shi Aisha take magana ba, wanda ta ce bai gan shi ba, ganin da ita take magana da idansa take korewa. Bi fu'adihi kuma kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa, Aisha ma ta yadda. Wa nahnu naqulu bihi, wa nahnu naqulu, mu ma haka muke faɗa. Bi ma'ana wannan shine ra'ayin mu, inji Imamuwa Ibn Kathir.
In ji Imam Ibn Kathir, wanda yake so ya tabbatar mana da annabi ya ga Allah, babu matsala, kawai hadisi zai kawo ingantacce daga wajen wani sahabi cewa annabi ya ce ya ga Allah da idansa. Tunda mu mun kawo hadisin da ya ce bai gani ba. Ana ganewa? Ba da zafin kai kawai ake yi da yau mutane sharri ba. Kazan ka zo kana bayani zai kaga baya son annabi. To me a cikin san annabi da kin annabi cikin cewa annabi bai ga Allah ba? Yanzu kenan kai mahaifinka ya ga Allah? Bai gan shi ba ko? To ba ka san babanka kenan. Wannan shirme ne. An ce annabi bai ga Allah ba, sai ka zo a tattauna ta ilimi. To mu ci gaba. Imam Ibn Kathir ya ce, a wa nahnu naqulu bihi wa ma ruwiya fi zalika min ithbatir ru'ya. Yace duk abin da aka rawaito a cikin wannan fage na tabbatar da cewa annabi ya ga Allah bil basari da idanu, fala yasihu shay, ba wani abu ko ɗaya da ya inganta, ɗin rubabbun hadisai ne ake kawo fi zalika a cikin cewa annabi ya ga Allah da idanunsa. La marfu'an bal wala mawqufa. Ice daga marfu'an hadisan har mawqufan duk ba su inganta ba, kawai tarkace ne ake kwaso. Yace wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Wara aljanna, to ya gama da wancan magana. Dama kuma wannan maganar ai yayi mana ita a baya, maimaita ta yi saboda alaƙarta da nan. Yace wara aljanna, kar ku manta muna tattauna ne a guraren da annabi ya je ku. To wara aljanna, annabi ya ga aljanna, wan nara ya ga wuta. Da ya leƙa aljanna ma ya ga gidan Sayyidina Umar, ya ce na ga wasu mata ana kai kawo a wajen gidanka ya Umar. Har zan shiga sai na tuna, kai Umar akwai kishi, ce sai na fasa. Umar ya fashe da kuka, ice kuma kai zan wa kishi ya manzan Allah, kai zan wa kishi. To ya ga wuta, haka kuma kai ya ga aljanna, haka kuma ya ga wuta, ya ga ana yi wa wasu azaba, ana wa mazinata azaba, ana wa suwaye azaba a cikin wuta. Wal ayatil izam, ya ga ayoyi manya-manya a zuwansa da aka yi da shi mi'raji. Wa qad farada Allah subhanahu alaihi salata, kuma tabbas Allah madaukakin sarki ya farlanta masa sallah lailata iz, a wannan dare 50, salloli 50. A mun duba da kuku lokacin mun karanta da ku lokacin da muka ga Annabi Musa ya ce kai Muhammadu ka koma a rage ma. A lokacin muka ce wannan yake nuna ma experience yana da rana. Kaga dai da Annabi Musa da wato ainihin a ya sunansa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, waye ya fi falala? Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gaba da Annabi Musa, amma saboda experience da Annabi Musa yake da shi sai ya amfanar da shi da experience ɗinsa. Har muka yi ishara cewa na daga cikin illoli da suke cutar da matasan yanzu, ba sa sauraron manyan cikinsu, Android ta fiye musu dattijan cikinsu. Shi yasa suke kwamɓala da shirme da hauka a rayuwarsu. Inhum illa kal an'ami balhum adall. Ganin suna rayuwa kamar dabbobi, gara ma dabbobi da su, saboda ba ruwansu da dattijan cikinsu. Tsakani da Allah ku nutsu ku ga ba ruwansu. Kai dama ba ruwansu ne ma da sauƙi, ganin su suke gidada mutumin da bai ma iya Android ba ma. A analog ne shi kuma digital ne. To Allah ya shirya ya sauƙi. Summa khaffafaha ila 50, sannan Allah ya rage masa zuwa 5. Wa taraddada baina Musa alaihi salam wa baina rabbih, ya ringa kai kawo tsakanin Annabi Musa da ubangijinsa. In an rage ya dawo kun sani, sai Annabi Musa ya ce a ka koma, ni ba na san halin mutane. Har a 5 ɗin ma Sai da ya ce a'a ka koma Muhammadu, ni fa na san halin mutane. Annabi ya ce kai, ni fa na ji kunya, na ji ya rage, na ji ya rage. To shikenan, Allah amfana. Annabi ya juyo zai tafi, Allah ya yi shela, ya ce ga ta nan guda biyar ne za mu ba ku ladan 50. Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya bayani mai tsawo a cikin littafinsa Sifatu Sala. Ya ce za a baka ladan 50 ba fa ana nufin wai idan yanzu ka zo kai sallan magariba za a baka ladanta kamar kayi ƙwaya 50 ba haka ake nufi, ladanta sau 50 ba haka ake nufi ba. Ana nufin in kai magariba za a rubuta ma kayi magariba sau 50, sannan sai kuma a zo a biyo ta ɗaya bayan ɗaya, ko ya sunansa, kowace ƙwaya ɗaya bi ashiri amsaliha, a ninka ma ita 10. Ina an gane, za a ninka ma har zuwa 700, kuma yudha'ifu liman yasha, yana ƙara ninninkawa ga wanda ya so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa zai shiga aljanna illa man aba, sai wanda ya ƙi shiga kawai. In baka so ne to shikenan. To Allah ya shigar da mu. Imam Ibn Kathir ya ce baina rabbihi azza wa jalla fi zalika thumma uhbita, sannan ya gangaro ita hu mana da raka'a biyar ɗin ko shine thumma uhbita ila al-ardi, isan ko zuwa ƙasa, ila Makka, zuwa garin Makka. Wannan yana ƙara nuna mana ashe an yi Isra'i da Mi'raji ne a garin Makka kafin yayi hijira. Ila al-Masjidil Haram, zuwa ga Masjidil Haram. An yi tafiyar an da shi gida, tafiyar shekara 300 da wani abu an yi ta kawai a dare ɗaya mala an dawo da shi. Fa asbaha yukhbiru nasa, iwayi gari yana ba wa mutane labarin ga abin da ya faru jiya fa, bima ra'a min al-ayati, na abin da ya gani na ayoyi. Kun sani duk mun tattauna da ku lokacin arna suka samu gabar yimar izgili da ƙaryata shi. In ya faɗa zai ce kai Muhammadu, irin abin nan ba a yadda ba. Suka ce to yau ko Abubakar ɗin naka ba zai yadda da kai ba. Aka yi sauri aka kai wa Abubakar gulma. Yace shi ya faɗa, aka ce shi ya faɗa. Ya ce wallahi na yadda ya ji. Ba yi kenan ba. To yanzu Imam Ibn Kathir zai fara kawo mana wasu hadisai da ba su inganta ba a wannan fage. Ice fa ammal hadisu alladhi rawahu an-Nasa'i, shi kuwa hadisin da Imam an-Nasa'i ya rawaito fi awwal kitabis salati, a farkon kitabus sala a cikin sunan ɗinsa al-Mujtaba, a cewa qala ice akhbarana Amr bin Hisham, ice akhbarana Amr bin Hisham qala haddathana Makhlad huwa Ibnu Yazid عن سعيد بن عبد العزيز قال حدثنا يزيد بن أبي مالك قال حدثنا أنس بن مالك رضي الله عنه، حديث أنس كنيكينا، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، أكتشي حديث من ذا الله يأتي أتيت بدابة فوق الحمار ودون البغل، أنزو من دوت دبة wadda ta fi jaki ba ta kai alfadari ba, yana ana nufin kenan buraq ko khatuha inda muntaha tarfiha, tsawon takunta yana sauka ne inda ganinta ya sauka. Duk mun yi wannan bayanin da ku. In buraq ya ɗaga kai i kalli gabansa, inda ganinsa ya sauka, in ya ɗaga ƙafa a nan zai sauƙi. Farakibtu wa ma'i Jibrilu alaihi salam, na hau wannan dabba ina tare da Jibrilu. Fasirtu, na tafi cikin dare, muka tafi da Jibrilu. Faƙala, ana cikin tafiya Jibrilu ya ce inzil, sauka ya Muhammadu, fasalli, ka yi sallah. Na sauka, fafa'altu, na aikata haka. Faƙala, bayan mun hau dabba za a tafi ko kuma mun tafi, faƙala, sai Jibrilu ya ce a tadri aina sallaita, ka san kuwa A ina kai sallah? Kafin annabi ya bashi amsa sai ce sallaita bi Taiba. A inda kai sallah din kai sallah ne a Taiba. Ba muna magana ne a guraren da annabi ya jajje ba. To sallaita bi Taiba wa ilaiha al muhajar. Me al muhajar? Ay al muhajaratu makanul hijrati, inda ake hijira a tafi. Thumma qala, sannan ya ce muna cikin tafiya ya ƙara cewa inzil, ka sauka ya Muhammadu, fasalli kai sallah. Annabi ya ce fasallaitu, na sauka ne sallah. Faƙala sai ya ce a tadri aina sallaita, ka san a ina kai sallah? Sallaita bi Turi Sina, ka yi sallah ne a Turi Sina, inda Allah da Annabi Musa suka yi mitin ko? Yawwa. Haisu kallama Allahu Musa, gurin da Allah yi wa Annabi Musa magana. Thumma qala, wannan thumma qalan bi ma'ana ai sun yi sallan ya karawa abun hawa ana cikin tafiya. Thumma qala, sannan ya ƙara ce da ni inzil, sauka ya Muhammadu, fasalli kai sallah. Yace fasallaitu, na sauka na yi sallah. Fa qala, sai ya ce atadri aina sallaita, Muhammadu ka san a ina kai sallah? Sallaita bi Baiti Lahmin, kai sallah ne a Baitu Lahmin. Ina ne Baitu Lahmin? Yace haisu wulida Isa, inda aka haifi Annabi Isa. Annabi Isa na Maryamu ba ta je bayan gari ba, ta haife shi bi ghairi abin, ba tare da uba ba, tunan gurin. Thumma dakhaltu Baital Maqdis, sannan na shiga Baitul Maqdis, an ƙara so kenan ko? Fa jumi'al anbiya'u, aka tara annabawa. Fa qaddamani Jibrilu, Jibrilu ya gabatar da ni, ice na wuce gaba, hatta ammamtuhum, har na yi musulmanci. Thumma su'ida bi, sannan ya ɗauke ni ya hau da ni ila sama'id duniya, zuwa sama ta ɗaya. Daga nan aka yi ta tafiya. Imam Ibn Kathir ya ce wa zakara baqiyatal hadith, ya ambaci sauran hadisin, ya ce fa innahu hadisun gharibun munkar jiddan. Yace hadisi ne garibi kuma munkari, ba ga rauni gashi ya saba wa hadisai ingantattu. Wa isnaduhu muqarib. Me ake nufi da wa isnaduhu muqarib? Amma in ka kalli isnadin hadisin za ga hadisin kamar hasan ne, amma hadisi ne munkari. Wa fil ahadisu sahiha, a cikin sauran hadisai ingantattu akwai ma ya dullu ala nakaratihi, abin da yake nuni akan cewa hadisin wato ainihin munkari ne. Wallahu alam, Allah shine mafi sani. A wannan hadisin kenan bai inganta ba ko? An gane? An gane? Ibn Kathir ya ce wa kazalika alhadisu allazi tafarrada bihi Bakr bin Ziyad al-Bahili al-Matruk. Tun kan a gaya ma hadisin al-Matruk, idan ka ji an ce wa rawi matruk, ana nufin tarakahu ulama'ul hadis, malaman hadisi sun watsi da shi, ba sa karɓar ruwayarsa, suna ganin yayi ruwayarsa nan maƙaryaci ne. Wa kazalika alhadis, kamar haka ne shi ma wannan hadisi allazi tafarrada bihi Bakr bin Ziyad, wanda ya kaɗaita da hadisi shine Bakr bin Ziyad al-Bahili al-Matruk, wanda matruki ne. An Abdullahi bin al-Mubarak, daga Abdullahi bin dan Mubarak, an Sa'id bin Abi Aruba, daga Sa'id bin Abi Aruba, an Qatada, daga Qatada, an Zurara, daga Zurara bin Aufa, an Abi Huraira, ta hanyar Sayyidina Abu Huraira radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da Abu Huraira, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ƙala wai annabi ya ce, lailata usriya bi, a daren da aka yi Isra'i da ni, ƙala li Jibrilu, Jibrilu ya ce da ni, haza qabru Ibrahim, wannan kabarin Annabi Ibrahim ne, in zil fasalli fihi, ka sauka ka yi sallah a kabarin Annabi Ibrahim. Kaga hadisin yan bautar kabari. To bari mu ji Me malamai suka faɗa ma akan hadisin? La yathbutu aidan, wannan hadisin shi ma bai tabbata ba, li hali Bakr bin Ziyad al-mazkur, saboda halin Bakr bin Ziyad da aka ambata aka ce da kai maturuki ne. An gane? Yawwa, to shikenan. Wannan hadisin Imam Ibn Hibban, kar ka manta Imam Ibn Hibban yana cikin mutasahiluna, masu sakaci. Hadisin da bai inganta ba sai ka tadda shi ya ce ma ya inganta saboda sakaci wajen ingantawa ko kuma da'afa hadisi. An gane? To idan mutum mutasahil ne a cikin malaman hadisi, yana da sakacin da hadisin da bai inganta ba ya inganta shi, to in ya ce hadisi bai inganta ba, hadisin ƙurmus ne kawai. Ko ba gane ba? Saboda shi raunin ma in bai kai ya ka ba, za ka iya tsintarsa ya ce ma ingantacce ne. To in kwa kaga har shi ya yadda hadisi bai inganta ba, to kawai. To Imamu Ibn Hibban ya ambaci wannan hadisi din fi majruhin. Ibn al-Jawzi ya ambaci wannan hadisi fil mawdu'at, hadisan ƙarya mawdu'ai. Ibn Hibban, ka kalla abin da Ibn Hibban ya ce, ya ce hazal hadisu la yashukku awamul muhaddithina, wannan hadisin ko gama garin malaman hadisi ‘yan tata ta a cikin malaman hadisi ba sa kokwanton cewa annahu mawdu', cewa hadisin ƙira ne. Sai ce fa kaifa bil buzul, to yaya kuma wanda ya kai ya kawo ya ƙarar da rayuwarsa a cikin ilimin wato ainihin hadisi. Kaga wannan min babi aula kenan ko? Yawwa. A cikin wannan hadisin kamar da muka faɗa, shi wannan Bakr bin Ziyad shine matsalar hadisin ko? Ibnul Jauzi ko waninsa ice Bakr bin Ziyad dajjalan, ya ce ai wannan dujal ne, tataccen makare, bakin makaryaci ne. Yada'ul haditha, yana ƙirƙirar hadisi ya danganta shi ala siqati, ƙirƙira hadisin ƙarya ice wani malami ne siƙa a cikin malaman hadisi ya faɗa. Ce wannan ai dujal kenan. Wannan maganar da Ibnul Jauzi ya faɗe ta, kawai Imamu Zahabi yana zuwa kanta sai ce aka Ibn Hibban ne ya faɗi ta. Kawai Imamu Zahabi yana zuwa kan wannan maganar sai ce sadaqa Ibn Hibban, Ibn Hibban yayi gaskiya. Kaga wannan yana nuna ma shi ga wani ɗan cin amanar addini mai ƙirƙirar ƙarya a cikin addini ba laifi ba ne a ragargaje shi. Kaga yanda ya ce ma Dajjal, za ka ji suna cewa wani khabisun aduwullah, wani ai lalatacce ne maƙiyin Allah. Saboda me? Saboda yana wa annabi ƙarya. Saboda yana wa annabi ƙarya. Amma yanzu mun ƙarya nawa ake yi? Ga ta nan fal a social media. Ibn Kathir ya ce wa hakaza alhadisu allazi rawahu Ibn Jarir fi awwal tarihihi. Wannan ba za mu karanta shi yau ba, amma zan ɗan yi mana taɓa kalashi. Wa hadha alhadisu wa hakaza alhadisu, kamar haka ne hadisin nan allazi rawahu Ibn Jarir, wanda Imamu Ibn Jarir ya wato ainihin rawaito shi fi awwal tarihihi, a farkon tarih ɗinsa da ake cewa tarihu Tabari, wanda sunansa shine Tarihul Umami wal Muluk ko kuma Tarihul Rusuli wal Muluk. Min hadisi Abi Nu'aym Umar ibn Sabbah ahadul kazzabina, ɗaya daga cikin tatattun maƙaryata, al-mu'tarifina, sanannu bil wadi'i, da ƙirƙirar hadisin ƙarya. Ya rawaito shi an Muqatil bin Hayyan an Ikrima an Ibn Abbas annahu sallallahu alaihi wasallam, wai shi manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, Lailata usriya bihi, a daren da aka yi Isra'i da shi, zahaba ila Ya'juj wa Ma'juj. Ai shine Ya'juj wa Ma'juj. Wai annabi ya je wajen Ya'juj wa Ma'juj, fada'ahum ila Allah azza wa jalla, yayi musu wa'azi amma ba su ji ba, suka fanɗare. To Allah ya shirye mu. Abinda na faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, abinda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Amin, amin. Wani ya rubuto takarda ta tambaya, yace: "Assalamu alaikum akramakumullah, muna neman ƙarin bayani game da hukuncin kayi da 'yan kasuwarmu suke yi. Shin hakan ya halatta a addinin Musulunci? Idan haramun ne, ta wacce hanya mutum zai bi don kauce faɗawa haramcin yin hakan?" Gaskiya ga akwai buƙatar a yi bayanin me ake nufi da kayi nayi. Ko? Me ake nufi da kayi nayi? In dai kayi nayi ana nufin kankanewa da ake yi a shiga tsakanin mai kaya da mai siya, an gane? Ta yanda mai kaya bai da ‘yanci 100% na sawa kayansa farashi. Inda akwai lokacin da za ka ga an taya farashin da mai kaya zai iya siyarwa a haka. Shi kuma wannan ɗan tsakiya ɗin, saboda ba a ba da shi kuma ribar da yake ganin tamar ba, ya shiga tsakiya ya tare, ya hana, an gane? Wannan haramun ne a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mutumin binni, bi ma'ana na zaune a binni, ya tare ɗan ƙauye in ya kaka kasuwa ya hana shi siyarwa, ya ce shi zai siyar masa. In dai wannan ne kayan nayin da ake nufi a nan, wannan haramun ne. Ya za ka yi ka kauce masa kuma? Kawai ka daina. Yanda za ka kauce wa shan giya, haka za ka kauce ma, kawai ka daina. Sannan idan kuma abin da ake nufi da kayi nayi shine yanzu ina da wannan wayar zan siyar da ita, kuma ba ma na jin haka ake nufi da kayi nayi, sai in ba wa Abdulrahman in ce ka kawo min 100,000, da abin da ka ɗora a kai naka ne. Ina jin ai ba wannan ne kayi nayin ba ko? Idan wannan ne na kayan nayin kala kala ne ku? Na kamar ɗan kwari.
Waɗanda suke zuwa ga mai kaya ya kasa.
Na.
Ya kasa kayansa, kuma za ku yana sai da kayansa ₦10.
Na.
₦10.
Na.
Zai zo ya karɓi kayan, idan ya zo shi zai ƙara, kai kuma za ka ƙara ₦2. So kaga ya ci ribarsa a ₦3.
Na.
Sannan kai kuma ka ƙara man ₦2.
Na gani.
Shi ya ci riba, kuma ka ci riba.
Wannan naira biyun haramun ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, wanda yake da risk shi yake karɓar benefit. Haka ya faɗa a hadisi ƙarar. Kuma na san masu kasuwancin boko ma suna da wannan, ko suna faɗar wani abu cewa wanda yake ɗaukar risk shi yake karɓar benefit. Yanzu kaga shi wannan wanda ya shiga tsakiya, me risk ɗinsa? Babu. To da me ya ci wannan naira biyun da ya ɗora? Haramun ne, kuma sababi ne na sa kaya su ɗaga, sababi ne na sa kaya su ɗaga. Ai kaman kaga zai zama ke wannan bai da bambanci da abin da na ji ana faɗa cewa za ka iya zuwa siyan mota, sai wani a gefe kawai sai ya ce ma wai hannu biyu, wai hannu biyun ne yana nufin haka ɗaya, haka biyu, yana nufin 100,000, ɗari ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ka ɗura mar ita. In ya ce hannu ɗaya, ka ɗura mar a kan cinikin da za a yi. Kawai an yi a ƙirga a bashi. Kaga wannan ma duk kayan nayi ne, gaskiya haramun ne wannan.
Misali wayan Sai kuma ka samu mai siyan waya, sai ce maka Sa ya siya, zan baka ₦10.
Na'am.
Sai ka tafi kai kawo sai ya siya.
Wannan aiki ya sa ka, kamar kaya ne ga su, sai ka kamar talla aka ɗora ma, kamar talla ne, sai na kasa wayoyina a shago, sai na ce in ka nemo mai siya ka sa shi ya siya, zan biya ka kaza a duk ɗaya. Wannan aiki ka yi, ai aikinka aka biya ka, ba wai riba ka ci a cikin kayan ba, ka gane? Nan aiki kai aka biya ka. Kuma in ka lura a nan bai ci karo da hadisin Annabi ba, mai risk shi yake karɓar benefit. Yanzu in ka je ka kawo wannan, ka gama bayanin ka, ka sha wahala, ce kai ni ba zan siya ba, ya tafi. Ka gamu da risk ko baka gamu da shi ba? Risk ɗinka wahalar da ka sha bayani a banza. Ka gane ai? Yawwa, to za ka ci riba.
Ya san bai da sai ce ba zai ci.
Wanda za a ji neman kaya gurinsa ya san ba shi da abu, sai ya ce bari ya je ya karɓo. Eh, wannan ya halatta. Ya halatta, kaman ya je ne wancan ya bashi kayan bashi. Yanzu na tambaye ka na ce ya halatta ina sai da wayoyi, sai ka zo sai in baka kwali 10 na waya, ka je ka siyar, ni dai wayoyi na kaza, duk yanda ka ci riba ka ina jira ka zo kai mun balansin, ya halatta? Eh? Ai to abu ɗaya ne. Abu ɗaya ne ya tsaye da shi, barin je in samu ma, ya shiga kasuwa ya samu ma, ya ɗora riba ya ci. Tambayar da aka yi wannan take nufi? To ga kayan nayin suna da yawa, ni ba ɗan kasuwa ba ne. Lokacin da ne buge-buge na gyaran babur ne. Biran waye wannan? Amin.